Wa alaikum salam malam, ko za ka gabatar mana da kanka?
Eh, sunana Muhammad Awal.
To, yaya kuka tsinci kanku a hannun waɗannan mutane?
To wallahi wannan ne sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jiya ƙarfe 2 na dare aka gaya mun ina kwance ana rayye ko sai na ji an daki gate ina nan leka ta window sai na ga cewa kawai ga sunan suna shigowa da bindigogin su. Ko kafin ce zan yi wani abu to da ake akwai burglary kafin ce in ce zan fita ta window baya na zan yi kawai suna kamo ni daga ciki na fito kenan sai suka ɗaure min hannu ta baya sannan su uku daga cikin su suka zara addinan suka dinga bulala. To dai Allah da ya kiyaye dai abin da bata yi amma dai yanzu dai ga ni da ina asibiti ne yanzu nan shi malam tasu din ya zo ya same ni ke cewa ga asibitin BP.
Wani irin artabu aka yi tsakaninku da su waɗannan mutane da jami'an tsaro lokacin da za ku kuɓutar da ku?
Wato in gaya maka jami'an tsaron nan Allah ya saka musu da alheri. A lokacin da muka isa wajen da mun isa wajen bakin wani rafi dan tun ƙarfe 2 muke tafiya. Misalin ƙarfe 9 muka isa wannan bakin rafin sai muka tarar rafin ya kawo. Sai suka ce to kamu bari zuwa wani dan lokaci ruwan zai janye. Maimakon ruwa ya janye sai ruwa ya karu. Mu dai muna nan a zaune kuma wallahi malam ban baka bashi rantsuwa ba tsakanin mu da mutanen nan ke wallahi ga gidajen su a tsallake muna kallo. Sai su kira dan uwansu ma ya zo su bashi sako sai ya koma gida sai ya je aiwatar. To in ga maka muna nan a zazzaune kenan mu dai muna da daure mu maza. Can kawai sai muka ji yan special hunters nan sai muka fara jin harbi. To akwai irin wata dawa ne da take fitowa bakin rafi mai tsawon tsiya. To ga baki dai bakin rafin ita ne to muna zaune a gindin wajen. Kawai sai muka fara jin harbi na su special hunters. Kawai su kuma waɗannan barayin nan kaka ce wani abu sun kwanta suna bacci. Aka bar guda biyu suna gadin mu. To jin wannan bindigan sai barayin suka tashi daga nan kawai sai aka fara canjin wuta tsakanin barayin da su special hunters din. Mu kuma na ce ma to sauran yan uwanmu da muke zo na ce kowa ya kwanta, kowa ya kwanta. To kwanciyar da muka yi shine saving life din mu. Saboda su da special hunters na ina ga maka abin da suka yi a cikin dajin wannan sunkurin nan sun kifar da mutanen nan wallahi ba ƙaramin aiki suka yi ba kifar da mutanen nan sun kifar da su enough a cikin dajin nan. To cikin sun kashe su sun samu jamin wallahi Allah ya dora su a bisa kansu daga nan suka tattaro mu suka ce mu zo mu wuce.
Kana nufin sun kashe su sosai? Kamar su nawa ne mutanen da suka tattara ku? Su ɓarayin?
Wallahi barayin nan su 12 ne. A cikin su 12 mutum 10 suna da AK, mutum biyu su ne suka riƙe sanduna kuma dukkan su Fulani ne. Guda ɗaya agwai shi kwamandan nasu ina ganin idan ba Filatinin Nijar ba to na Cameroon dan dogo ne santalele irin rawanin buzaye cikin wanda aka kashe na na barayi.
Eh, eh.
To ai ka san a cikin wannan tunkurin nan ne mu dai ba iyun su muke ji ba kawai su suka ce suka tattara mu suka ce mu wuce mu wuce suka samu a gaba suka ɗibi waɗansu turub daga cikin suka ce su raka mu mu muka bar su a nan baya suna ta fayarin juna.
Kaman ku nawa ne waɗanda suka tattara dama?
Mu wajen kusan 30 ne ga maka da ko biyu ne muke cikin su.
Guda nawa aka kuɓutar?
Ba nawa ko dai ba wanda suka rage gabaki ɗaya mu mun dawo gida ga mata nan a kwance a asibiti ni kuma ina nan ne ni ma ana za mun allurai saboda dukan da aka mun da adda.
Ba su kashe kowanne daga cikin su jami'an tsaron ba?
A'a, ba su kashe ko kwarza ne babu wanda ya samu wani kwarza ne a cikin su.
Baya ga su special hunters ɗin babu sojoji da 'yan sanda da suka mara musu baya suka je da su wurin wannan gumurzun?
Iyakacin special hunters nan zunzurutu su kadai suka zo suka yi wannan operation wallahi kuma Allah ya ba su nasara akai.